Sayyidina Ali radiyallahu an, mun riga mun san waye shi ko? Na farko dai kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ko, dan babbansa Abbas. Na biyu, kalifan manzon Allah ne na huɗu cikin kalifofin nan. Na uku, yana cikin khalifofi guda huɗu wanda in aka ce maka ƙirga al'ashara al-mubashsharun, dole ka sa su a farko kafin ka kawo sauran guda shida. Sannan in zaka ce zaka ƙirga matsayinsa, kaga zaka sai dai ka faɗi wanda ka tuna kaɗan daga ciki. Wata ran manzon Allah Tabuk, sai na Ali bai samu ya je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a matsayin kalifansa a Madina da za a tafi yaƙin Tabuk. Sai na Ali sai hankalinsa ya tashi, ya ji bai ji daɗi ba. Annabi ya ga haka alama a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sai na Ali kaman bai gamsu ba, bai ji daɗi ba. Ya za a yi kamansa a ce ya zauna gida, za a tafi yaƙi na Tabuk? Mun fahimta, yaƙi ne wanda za a je, wanda kuma lokaci ne mai daraja, ya kamata a ce an je da shi. Tafiya ce za a cimma tazaran kusan mil 1000, a ce sahabbai su tafi su bar shi a Madina. Hankalinsa ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar mai da hankali, ya ce, ya kai Ali, amma tarda an takuna minni bi manzilati Harun min Musa? Baraka yadda ba, baka amince ba, baraka gamsu ba matsayinka ya zama kamar matsayin Haruna a wurin Musa? A lokacin da annabi Harun, Allah ta'ala wato ya ce da shi ya je, za a je a gana, zai je ganawa da Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya zaɓi waɗanda zai je ganawa da su, kuma sai ya bar Haruna da sauran jama'ansa. Ya ce da shi, kai Harun, zauna, ukhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Kai ka maye ne a mutane na, ka kula da su, ka gyara al'amuransu, kar ka biye wa ‘yan son zuciya maɓarnata, kar ka bari a yi ɓarna a bayana. Sai Annabi Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, to baka son ka zama matsayinka abuna kamar matsayin Haruna abu Musa? Sai dai a wancan hadisi manzo Allah ce, walakin la nabiyya ba'di ko? Shi annabi Haruna annabi sunansa, amma annabi Muhammad fa sallallahu alaihi wasallam, duk da ya mai sayyidina Ali, za a kira sayyidina Ali annabi Ali? Lala, tun a cikin hadisin annabi ce sai dai ni babu annabi bayana, ma'ana bara ka zama annabi a wannan madadin ba, ba wai an annabtar da kai ba ne ba. Amma shi annabi Harun, annabi Musa ya roƙa masa kuma Allah ya amsa, ya ce waje ali waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azari wa asharikhu fi amri, kuma Allah ya amsa. Mun fahimta, kuma ya mace shi mai annabi. To a taƙaice dai sai na Ali ya fito gun manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana da yawa cikin sahabbai ba su samu sammakawa sun je sun yi dubiya sun dubi manzon Allah ba. To sai suka tambayi sai na Ali, ya annabi ya tashi, ya jikinsa? Kaga shi kan dan gida ne ko? Shi yasa yana tashi wuf, yana cikin makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari yana auren wato a bar ƙaunar zuciyar manzon Allah cikin ƴaƴansa, ita cewa Nana Fatima radiyallahu anha. Shi yasa in zaka faɗi fada'il ɗinsa suna da yawa ko?